San ita ƙasar mamaya idan ta ji duka iya duka, babu sauƙi, ana kashe mata sojojinta, ana kai mata hare-hare, to sai ta je ta binciko dai inda za ta huce. To a ɗazu-ɗazun da muka samu labarin cewa ƙasar mamaya za ta yanke wa fursunonin Falastinawa wanda suke gurinta hukuncin kisa da dama daga cikinsu, kuma hakan ya biyo baya ne irin rashin nasara take samu a bakin bodar Labana. Nan take ne Jamhuriyar Musulunci ta fitar musu da gargaɗi mai zafi a ɗazu-ɗazun nan, ta fito tabbatar musu da cewa yankewa Falastinawa da suke hannunku hukuncin kisa tamkar yankewa fursunoninku ne wanda muka kama, wanda aka kama su a Iraki da kuma wanda aka kama su a Labanan da kuma wanda Jamhuriyar Musulunci ta kama. Duk da muna ɓoye wa duniya, ban fito mun faɗi ko adadin mutum nawa ba ne ko kuma adadin dubu nawa ba ne, amma ku kun san yawan su. American ta san iya adadin sojojinta da suke hannun Jamhuriyar Musulunci. Ƙasar mamaya ta san iya adadin sojojinta da mutanenta wanda dakarun musulunci na Gaza suka kama suka miƙa wa na Labanan, wanda suke hannun na Labanan a yanzu. Kuma ita kanta ƙasar American ta san iya adadin 'yan sojojinta da 'yan American ɗinta wanda suke hannun gwamnatin Siya, dakarunmu na Siriya da kuma kanta na Jamhuriyar Musulunci, inda suka fito suka tabbatar da cewa yankewa fursunoni hukunci, za mu zo mu nuna wa duniya, mu tabbatar musu da cewa ga iya dubunnan mutanenku na ƙasar America da ƙasar mamaya wanda ba kwa so ku ga an nuno fuskokinsu, ba kwa so kuma ku ga an fito an faɗi adadin yawansu, kuma sannan ku ba za ku iya fitowa ku nuna duniya cewa ga iya adadin mutanenku ba, saboda kuna ganin cewa hakan abin kunya ne a tattare da ku. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa to yanzu lokaci yayi, idan kun isa ku yanke musu hukunci, za mu fito mu nuna duniya adadin fursunoninku da suke ɓangarorin nan namu guda uku, kuma za mu fara yanke musu hukunci kamar yadda kuka yanke wa Falastinawa hukuncin kisa. Saboda haka mu je zuwa mu da ku. To jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Asiri aka yi wa 'yan jihar Borno, aka mallake su, aka daɓalɓalar musu da tunani da ƙwaƙwalwa, wanda sai abin da aka ce su yi za su yi. Ba komai ba kowa ba ne suka yi wa'annan, kuma sai azzalumai wa'anda za ka kalle su tun da tun teli teli, tun da aka yi asirin, tun da aka yi asirin.
To kai mai sai yanzu ka san da asiri aka wa 'yan Maiduguri? Ai ni na da tunanin haka. Ai Maiduguri kana sa kafa kana fita kana barin Maiduguri, to wannan asirin ya karye, ya karye. Amma kana cikin Maiduguri ba za asirin nan yana ba zai taɓa barin ka ba. Amma yanzu kai da Allah ya taimake ka ka sa kafa ka fita ka bar Maiduguri, to daga nan ne idan ka tsaya ka fara ganin wani rainin hankali, wani raina wa mutane hankali, wani irin mulki, wani irin raina talakawa hankali. Wallahi idan ka tsaya ka nutsu zaka ce eh, akwai asiri a cikin al'amarin nan. Wallahi kana tsayawa kana gani zaka sani cewa akwai asiri a wannan al'amarin. Shi yasa tun da na fita na bar Maiduguri ko na rantse da girman Allah nake yaki akan mulkin zaluncin da ake yi. Amma kai ba za ka sani ba, kai da kake cikin Maiduguri, sai ka fita ka bar Maiduguri. Duk wanda ya fita ya bar Maiduguri, dan girman Allah ka faɗa a comment, a comment nake so ka faɗa min. Ka tsaya ka dubi tsarin rayuwar 'yan Maiduguri, ka tsaya ka dubi tsarin siyasar Maiduguri. Na rantse da girman Allah a ce ma babu asiri, zaka ce ƙarya ne. Ai ba banza Boko Haram take karewa ba, ba banza ake yafewa Boko Haram, ake ba su bindigu suke dawa suke gadin waɗanda suka kashe iyayensu, suke kashe danginsu ba. Ba banza rikicin Maiduguri ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ba, ba banza ta'addancin Maiduguri ake shiga a cikin Maiduguri. Ba fa ƙauyuka ba, ba daji ba, ba yankin tafkin Chadi ba, ba yankin Sambisa ba, ba yankuna da dama da yanzu ya zama daular 'yan ta'adda, daular 'yan san jini, daular yaran Zulum da yaran Kashim da yaran Sas. Ba banza ba ne ya ja baki ya shiru, saboda dalilin ta'addancin da ake ne. Kar ka manta ba, kama tun daga kan India, ka kama tun daga kan China, wa'annan shugabannin ba inda ba sa zuwa suna karɓo asiri. Daman can Maiduguri maya take, barantana kuma yanzu da an shiga haka, ai abu ne ya ci gaba. Ai kana barin Maiduguri za a gano da cewa, kana ganin kana barin Maiduguri za a gano da cewa wallahi dan Maiduguri ba a cikin hayyacinsa yake ba. Kuma ina kira ga 'yan Maiduguri, ku fito ku gaya mun gaskiya a ƙasan comment, ku tabbatar da cewa mulkin da ake muku, irin siyasar da ake muku, irin mulkin da ake muku, in dai kana cikin Maiduguri ba ka taɓa ganewa ba. A yanzu haka akwai garuruwan da sun fi shekara 10 ba maganar maida su, suna nan suna laɓe-laɓe, sai dai a ɗauki buhun shinkafa uku, biyar, 5,000 a ba su dinga godiya. Mutanen da suka saba noma, mutanen da suka saba kasuwanci, mutanen da sai dai su ɗauka su bayar, yau su suke jiran cewa yau za a kamo shinkafa sadaka, su za a kamo taimakon kuɗi. Ai Allah isa, ai Garba Mai Dawa, kai ma Allah ne ya taimake ka da ka bar Maiduguri.
Amma na rantse da girman Allah, wanda suke cikin Maidugurin kuma masu so su gane din, kana fitowa kana magana, saboda su suke da mulki, su suke da ƙarfi, za a bi ka a kama ka, ko kuma a maka mugu mugun gargaɗi, dole ka ja baki kai shiru. To wallahi asirin nan ya zo ƙarshe. Na rantse da Allah, Zulum da Kashim Shettima da SAS, asirin nan ya zo ƙarshe. Wallahi sai kun bar mulki bi izinin lashi. Kun kashe dubunnan mutane, kun yi amfani, ta'addanci ya ki karewa, ba kwa ma maganar komawa sai abin da ya cika ba. To ya zo ƙarshe, kuma mun sa kafa wando ɗaya da ku kenan, Allah so ya yarda.
Da jam'iyyar adawa za ta karɓi mulkin Borno, na rantse muku da Allah, da wani tonan asirin da za a yi na shekara takwas takwas so ukun nan, na rantse muku da Allah, da sai kun yi mamaki. Tonan asiri za a yi na ƙin ƙarawa. Ina nufin tonan asiri, talaka zai gane cewa e lallai ana cutansa, ana zaluntarsa a One System Party. Rufin asiri ne a gurinsu idan suka gama gwamna.
Ai wato mai dawa ba za su taɓa ganewa ba, ba za su taɓa ganewa ba. Da Allah zai sa su gane, su canja ɗin, su canja su gani, na rantse da girman Allah, duk waɗanda suka yi siyasa ko kuma suka yi kai tun daga kan kamsila ka kamo har kan gwamna, wallahi lazim idan babu wanda zai sha, babu wanda zai sha. Shi yasa suke iyayensu na ƙoƙarin su ga sun riƙe mulki a hannunsu. Shi yasa mulkin ya zama mulkin gado kuma, amma sun ƙi su gane. Shi yasa nake gaya muku, idan aka ce yau a arewacin Najeriya kuna siyasa irin ta Maiduguri, idan aka ce ga baki ɗaya state state ɗin da muke arewacin Najeriya suna yin siyasa irin ta Maiduguri ne ko, to wallahi tsinuwan Allah ta hau kansu. Su je kawai su fara istighfari suna tuba, saboda mutane ne, gwamnoni ne wanda suka seta zalunci da kuma ɗaukar rai da kuma mulkin kama karya da kuma babu wanda ya isa yi magana da kuma ƙirƙirar ta'addanci da ƙin barin ta'addanci ya ƙare da kuma tafiya a hakan irin na Maiduguri. Babu wannan, wallahi babu. Amma ba za su taɓa ganewa ba. Amma cikin ikon Allah mu mun tabbatar da cewa komin nisan jifa wallahi ƙasa zai dawo. Wallahi azim, duk da irin ɓoye-ɓoyen da kuke, duk da irin kama karyan da kuke, duk da irin kamawa ku riƙe gamgam a hannunku da kuke yi, na rantse da girma Allah, gaskiya ta take dawwama. Komin nisan ƙarya sai ta faɗo ƙasa. Wallahi muna nan da ku, ku ci gaba. Akwai lokacin da ba su ba, ahalin su ma a kama sunan su, wallahi sai sun tsine musu albarka, in dai wa'annan mutanen ne, in dai wa'annan mutanen ne. Wallahi duk arewacin Najeriya, Garba Mai Dawa, ba inda ake mulkin kama karya, ba inda ake mulkin wulakanci, ba inda ake kashe mutane, ba inda aka tara mugayen azzalumai, mugayen shugabanni, mugayen 'yan siyasa, wallahi irin Maiduguri babu shi. Amma kullum ihu muke yi, sun ƙi su gane. Daga ka fito ka fara magana, za a danka maka kuɗi. Idan ka ƙi karɓan kuɗi kuma, a kama ka a hana ka magana. Wallahi babu ɗan shegiyan da za mu ga gaskiya kuma mu ja baki mu yi shiru saboda yana da wani iko ko kuma wani dafan tsiro iko. Babu wannan ɗan shegiyan, babu wanda muke tsoro in ba Allah ba. Idan za ku farka, ku farka. Idan kuma za ku canja, ku canja. Idan kuma ba za ku farka ba, in kuma ba za ku canja ba, na rantsa da girman Allah, ku za a yi ta bi ana kashewa, ana ta yanka ku, ana ta tayar da garuruwan ku, ana ta hana ku magana, ana ta ƙoƙarin maida ku baya, sai kun zama mabarata, mafarauta, karnukan yan siyasa ga baki ɗayan ku, babu yanda kuka iya. Ko da yake yanzu ma ana kai ai daidai ne. Mai Dawa, ka ci gaba da yi, mu kuma za mu ci gaba da dafa maka, za mu ci gaba da fitowa da gaskiya. Babu inda ake mulkin zalunci wallahi irin wa'annan shugabannin, kama daga kan Kashim, Sas, Zulum da kuma wanda suka kawo. Kuma ba inda ake tozarta mutane, ake kashe mutane, ake ɗaiɗaita mutane, ake mai da mutane mabarata, ake mai da mutane 'yan maula. Garin ya ƙi ci gaba sai abin da suka so, sai abin da suka ga dama. Idan aka ga ɗan adawa ma, ƙoƙari ake a ga an hana shi magana. Kai, ba wai a hana shi magana ba ma, a hana shi zaɓe ga baki ɗaya. Kai, amma goge jam'iyyarsa a lokacin zaɓe ga baki ɗaya. Mun ga wannan da idan mu. Duk duniya ba inda ake irin wannan sai wa'annan azzaluman gwamnonin, su gwamna Zulum, su kaɗai ne suke irin wannan abun. Shi yasa muke gaya muku, duk abin da kuka Tinubu yayi, duk abin da kuka Tinubu yana ƙoƙarin yi, na rantse da Allah, shawarar wa'annan mutanen yake bi, saboda su sun gwada a garinsu, sun gwada a yankinsu, sun ga komai ya tafi normal, shi yasa suke bashi wannan shawarwarin. Kuma Allah ya yarda za mu gaya muku cewa arewacin Najeriya ba Maiduguri bace, arewacin Najeriya ba Borno bace, arewacin Najeriya ba irin mulkin Maiduguri bane, saboda irin mulkin Maiduguri shi ake so a maida shi a mulkin Najeriya. To wallahi ba ku isa ba. Idan za ku farka, ku farka. Su ma muna nan muna musu addu'a, Ubangiji Allah sa su gane. Wanda kuma ba za su gane ba, Allah ka mana ƙarshe.